Assalamu alaikum ‘yan uwa, mun ƙara dawowa dai. To, ‘yan uwa, ga wani sirri shi ma, amma shi wannan sirri, gaskiyar lamari da ke a wannan sirri, wato abin da ya sa ba za mu ba da shi gaba ɗaya ba. Kowane sirri muna ba da shi gaba ɗaya, to amma wannan ba mu ba da shi gaba ɗaya ba. Matsalar kuma abin da ya sa ba za mu ba da shi gaba ɗaya ba, gaskiya akwai matsaltsalu a kan wannan. Wato abu ne wanda ya shafi mata, kuma ya shafi ɓangaren wato haihuwa. Akwai waɗansu wanda suke zuwa ma ake musu allura na tazarar haihuwa. Akwai kuma waɗanda suke shan ƙwayoyi haka. To duka wannan gaskiya tsakani da Allah yana shi Bature, duk abin da Bature ya kawo, to akwai amfaninsa, akwai kuma akasin hakan ɗin. To gaskiya da ke ka san shi Alƙur'ani shine komai, komai akwai a cikin Alƙur'ani, tunda shi ma Baturen na cikin Alƙur'anin ya kwaikwaya kuma aka yarda da shi kuma yake yi. To ga mai ɗungurungum ɗin a cikin Alƙur'ani aka ɗauko shi, wannan na cikin Alƙur'anin ne kansa aka ɗauko. Wannan da kuke gani na tazarar haihuwa ne, kuma wallahi tallahi na rantse da Allah, in dai mutum ya yi wannan, akwai mahaɗinsa, don ba zan gaya mahaɗin ba ne ba, sabida me yasa? Akwai waɗanda su kawai za su je su yi abubuwansu wanda bai kamata ba. Akwai kuma waɗanda matan aure ne, kuma za ka ga wani lokacin an ɗan gaji da irin wannan ɗin. To kuma ka ga ya kamata a ce ana ɗan hutawa da shauransu dai, ga shi nan dai, da kuma yanayi na rayuwa na yanzu, ko ba haka ba? Yanayi na rayuwa, to dole mutum zai ɗan samu ɗan wato irin wannan ɗin mutum ya samu ya yi. To ba tare da ɓata lokaci ba, gaskiya wannan wato shi wannan abin da kuke gani, in aka rubuta shi akwai mahaɗinsa, in aka yi layin aka sa a ɗaki, wallahi mace ko shekara nawa za ta yi, wallahi ba za ta haihu ba, sai dai an fito da gida.